أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. A yau 16 ga watan Jumada Akhira, hijira 1444, wanda ya daidai da 9 ga watan 1 miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2023. Zan gabatar da bayani a matsayin amsa tambaya wacce aka yi mini a ranar Asabar da ta gabata. Yau muna Litinin ko safiyarta. To a shekaran jiya ranar Asabar an yi min wannan tambaya a maulidin da muka gabatar a garin Gashuwa, jihar Yobe, a ƙarƙashin wannan haɗaɗɗiyar cibiya ta Afirka ta haɗin kan al'ummar musulmai baki ɗaya na duniya, Mujamma'u Ashabil Kahfi war Raqim. Mai tambaya ya mun tambaya ne akan al'ummi. Shin me ake nufi da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'ummi, menene ma'anarta? Shin yanda ake fassarawa ne in an ce al'ummi a ce bai iya karatu da rubutu ba, ko kuma tana da wata ma'anar? To alhamdulillah, wannan tambaya an min ita a bayan na riga na kammala karatu, kuma har al'umma sun riga sun fara tashi saboda na yi fatiha. Na riga na shafa tambayar ta shigo. To na ga cewa bai kamata a ƙara zaunar da mutane ba, tunda ma dare yayi wajen ƙarfe 3 da wani abu na dare. Wannan ta sa na ce to a yi haƙuri, insha Allahu ta'ala in na dawo gida zan yi ƙoƙarin in ga na cika alƙawari wajen amsa ita wannan tambaya, ko da a taƙaice ne a ta wannan kafa ta sadarwa, kuma sai a saka wanda ya tambayar zai amfana, sauran al'umma ma da za su ji wala Allah za su amfana. To abin burgewar yanda wato aka yi tambayar, kuma wannan tambayar ta nuna yanda ake bin al'amura a dukka da kuma ake bin abubuwa sannu a hankali. Sannan ta nuna yanda al'umma suke ƙoƙarin yin wato taraju'i akan da ma'anonin da suke ɗora wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su, ko a fassarar aya ce ta Ƙur'ani ko kuma wasu riwayoyin da dai dukkanin wata jumla da za a iya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita a lafazance. Yanzu mutane sun yi rabas ganin cewa so da yawa akan ga abu cewa yabo ne ga manzon Allah, amma kuma zamba ne da kushewa a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yabo ba ne. To wannan shine abin sha'awar yanda al'umma ta fara gane wannan karatun, tarago kuma ya fara ja. Da haka muke kira ga ɗaukacin al'umma a yi ƙoƙari a hau wannan taragon na tsaftace janabin manzon Allah. Kuma kamar yadda kullum muke faɗa, janabi ne wanda yake wankakke, tabbatacce cikin wato tsaftarsa tun ran farko har kuma gaban gaba ilal abadiyyati wa sarmadiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsarkakakke ne, ya girmi duk wata fassara da za a yi wacce za ta bayi zuwa ga taɓa alfarmarsa ko taɓa girmansa ko taɓa mutuncinsa ko taɓa ɗaukakarsa. Don haka a taƙaice a gurguje, fassarar al'ummi kamar yadda wasu suke yi a ce ai bai iya karatu ba da rubutu, wanda bai iya karatu da rubutu ba shine al'ummi. Har ma in ƙara riskarwa mai tambaya, sai wasu su dinga cewa ai ga annabi yabo ne, ga waninsa kuma kushe ne. Ma'ana an ce annabi bai iya karatu da rubutu ba, tunda Qur'ani ne ya faɗi haka a fassarar su, to an yabi annabi. In kuma an ce wa wani al'ummi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, to an zage shi. Kamar yadda ake yin wato halakatu na ilimi a ce dan a kauda ummiyanci, wato kamar a kauda jahilci shine rashin iya karatu da rubutu. To alal haƙiƙa jama'a ba haka ba ne. Fassarar al'ummi wacce take mafi dacewa mafi girma.
Ita ce al'ummi mai taƙama da saukar wahayi. Shine mai taƙama da wahayi, shine fassarar kalmar al'ummi. Na'am, har yanzu ka iya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an kira shi al'ummi gabanin saukar wahayi. A riƙe min wannan gabar. Gabanin saukar wahayi an ce wa Annabi al'ummi, baya karatu baya rubutu. Taƙamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ce. An kira manzon Allah al'ummi baya karatu baya rubutu, ba bai iya karatu ba bai iya rubutu ba, a'a baya karatu baya rubutu, shi ma kuma wannan gabanin wahayi ne. Me yasa Qur'ani ya kira manzon Allah al'ummi gabanin wahayi? Saboda Ubangiji ta'ala ya tabbatar da wannan sifa ta al'ummiyu, cewa annabi baya karatu baya rubutu, ba bai iya karatu ba, saboda jumloli ne guda biyu akwai fasili a tsakaninsu wanda yake shamihi, kuma na san dukkanin mai dukka zai iya ganewa kuma zai riska abin a fili yake warara warawara. Akwai bambanci tsakanin a ce mutum baya yi da kuma a ce bai iya ba. In bai iya ba kaga wannan zamba ne, amma baya yi, nawa ne abin da mutum ya iya sa amma kuma baya yi, ya iya wannan abin baya yi. To me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kira shi al'ummi? Allah ya kira shi al'ummi, baya karatu baya rubutu a littattafan da suka gabata, domin Ubangiji ta'ala ya ƙara tabbatar da wato gaskatar zancen manzon Allah da kuma wahayin da annabi yake taƙama da shi. Ina dalilin wannan? Da farko, Ubangiji ta'ala da yake cewa a cikin suratul Tauba, allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne, annabi ne mai taƙama da wahayi, wanda baya karatu baya rubutu, wanda yajidunahu za su samu wannan sifa tasa, haka take maktuban a rubuce a wajensu a cikin Attaura da Injila. Da haka gaskatar risalar manzon Allah ba tana da ta'alluki ko alaƙa ba ne da kasancewar manzon Allah baya karatu baya rubutu, a tana gaskata ne da cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama wannan sifa ce da Allah ya bashi ita a littattafan da suka gabace shi, kuma sannan gashi Allah ta'ala ya tabbatar da wannan bayan samuwar manzon Allah, kuma kamar yadda nake faɗa gabanin wahayi ne. To dalili na biyu wanda shine a cikin aya da za ta zo yanzu a gaba, shine dalilin da yasa Ubangiji ta'ala kasantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ummi gabanin wahayi. Allah ya faɗe ta a cikin faɗinsa da yake cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartabal mubtilun. Cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, gabanin shi wannan alqur'ani shine min qablihi, gabanin alqur'ani ma kunta tatlu baka yin karatu, ba bai iya ba baya karatu, min kitabin na wani littafi, wala takhutuhu bi yaminika kuma baka rubutawa da hannunka, ma'ana ba mu kasantar da kai mun bakka kana rubutu da hannunka ba tare da ka iya, ba mu bakka kana karanta wani littafi ba tare da ka iya, saboda idan da mun barka gabanin wahayi kana yin karatu, mun barka kana yin rubutu tare da duk ka iya su, to idan da zai zamto lartabal mubtiluna, idan da mun barka kai haka gabanin wahayi, to da masu ƙoƙarin sukar ingancin wahayi da sun samu dama, su ne ƴan ƙoƙarin ɓata risala da gaskiyar wahayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sun samu kafa, da za su dinga cewa ai shi yake rubuta kayan sa yake karanta mutane kansa. To sai zamto gabanin nan Allah ya tsara annabi tare da ya iya karatu baya yi, tare da ya iya rubutu baya yi, dan a samu toshe wata kafa wacce za a iya amfani da ita wajen sukar gaskiyar wahayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma taho bayan wahayi fa, annabi yana biya karatu ko baya biya? Annabi yana karatu ko baya yi? Dawo bayan wahayi sai ka tambayi Alqur'ani. Qur'ani zai gaya maka cewa huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. Huwa allazi shine ubangijin nan da ba'asa ya tayar da rasulan wani manzo fil ummiyina a cikin ummiyawa waɗanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba. To wani zai iya cewa ya aka ce an tayar da manzon Allah kuma minhum? To su al'umman ne wanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, an nasabta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga wannan ummiyar dan an tashe su cikin su, ba dan wai shi ma bai iya ba, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. A'a, shi manzon Allah ya iya rubutu, ya iya karatu, don haka ne ma aka tashe su cikin waɗanda ba su iya ba dan ya karantar da su. Da haka Allah kaga ya ce yatlu alaihim ayatihi, yana karantar da su ayoyin Ubangiji ta'ala. Da fatan al'umma za su fahimci wannan, yatlu alaihim ayati. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kasancewarsa ummi, kamar yadda na faɗa, Ubangiji ta'ala ya faɗi hikimar ta gabanin wahayi ne, kuma bayan wahayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda an riga an toshe waccan kafa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karatu. In aka ce al'ummi a larabci, na mayar da abin, wato na mayar da sama ƙasa, ko na mayar da farko ƙarshe, wanda wannan ya kamata ya zo a farko. In an ce al'ummiyu a larabci tana da ma'anoni. Akan ce al'ummiyu wato nisba ce ko dangancewa ne zuwa ga uwa, kamar mai uwa kenan, sai a ce masa al'ummi. Hakanan kuma akan yi nisbarta ilal ummati zuwa ga al'umma, kamar mutum na jama'a kenan. Na jama'a, na al'umma, wanda yake kidimta al'umma, a iya kiransa shi ma a larabci a ce ai al'ummi, ma'ana mai hidimta wa mutum wanda ba shi da lokacin kansa, ba shi da hidimar kansa sai ta al'umma. Haka nan a larabce ana cewa al'ummi allazi la yaqra'u wa la yaktub, wanda baya karatu ba rubutu, ba bai iya ba. Sannan akan ce al'ummiyu yakan zo da ma'anar al'ayyu, al'ayyul jafi, kamar wanda yake mai duhun kai baya fahimtar al'amura. Jam'insa shine al'ummiyuna ko ummiyatu, ana masa jam'i bisa wannan wato tasrifin al'ummiyuna ko kuma ummiyatu. Dan haka ne ma ummiyuna din gashi ya zo a cikin ayat da na karanta, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum, rasulan minhum. To dan haka a takaicen takaitawa, duk wanda ya zo fassara alqur'ani zai ce huwa allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiya, su ne wanda Allah ce zan yalwata musu rahmatanta a bayan aya, masu ba da zakkan nan. Sai Allah ce su ne waɗanda yattabi'una rasula, suke bin manzon Allah al'ummiya mai takama da wahayi, Allah zai ji duna wanda za su tame maktuban rubuce, wato siffofinsa a wajensu cikin littattafansu na Attaura da Injila. To wannan shine wato fassara wacce take tsaftatacciya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da fatan a taƙaice mai tambaya sako ya isa zuwa gare shi kuma ya fahimta. Sannan sauran ɗaukacin al'umma wanda suke da buƙatar wannan dajiya, da fatan su ma za su amfanu da wannan amsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.